A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Wato na zaɓi wannan lokaci in miƙa wani saƙo na musamman wato ga masoya wanda duk a ina ko a ina suke a faɗin duniya, ba kawai Najeriya ba, cewa su gane wani abu guda dangane da taron nan da Allah ya lamunce mana muka halarta. Mutum inda hali ya zo ya ga irin hidimar da ake wa wato jikokin Annabi a wannan gari. Ko babu komai, wato jikokin annabin dai su ne kafafun addinin gabaki ɗaya. Saka su daga su aka zo mana da addinin nan, kakansu shine ƙofar ilimin kansa. Saka idan mutum ya zo irin wannan ƙasa, kamar misali wannan ƙasa, zai ga ci gaba da abubuwa da aka samu na kyautatawa. Allah ya yi ni mutum da mai ɗan zagaye, ɗan ban bi kwana 20 da dawowa daga aikin hajji ba na taho nan wajen. Saka ina zagaye zagaye da irin wannan abubuwa, ina gani da hidima take. Babu inda ake hidimtawa lamarin jikokin Annabi da Annabi irin wannan ƙasa mai albarka ta Iraki. To kuma har yanzu ko ina sake maimaita ina ta cewa mutanen Iraki sun dace, sun dace. Kuma duk wanda ya samu kansa wato a matsayin ya tafi wutar, da kansa ya tafi da kafafunsa, babu wanda ya takura masa, amma yana gani ya shiga. Amma lamari na alhairi a wannan garin, wallahi mutum yana kwance na biya ga wannan bayan Allah, wallahi zai shiga aljanna ba ma tare da hisabi ba. Ina amfani da wannan dama in gode wa waɗanda suka ɗau ɗawainiyar mu zuwa wannan gari da wanda suka wahalta mana a cikin garin muka ta yawo tare da su. Sannan na miƙa wa wato addu'a ta musamman ga ubangidana, masoyin manzon Allah, wato Malam Alhaji Abubakar Sadiq ɗan gaske, wanda da al'amarin mu da na iyalinmu yana sa hannu a ciki, da shi ake motsa, yake tallafa mana. Muna gode masa, Allah ya ƙara masa, ninka masa arzikinsa, Allah ya ji kan mahaifinsa, mahaifiya Allah ya ba ta lafiya da ikon rakiya ingantacciya. Muna bai da dama Alhaji Sadiq ɗan gaske, Allah ya ƙara bunƙasa arzikinsa, ya kula da rayuwarsa da rayuwar zuri'arsa. Alfarman wa'annan wanda za mu ziyarta ko muka ziyarta shine Imam Husaini, Allah ya jaddada wa iyayensa rahama. Muna godiya shi ma da ga ɗan gaske ƙwarai da gaske. Na gode. Sunana Alhaji Bashir Abubakar Ɗandago daga nan Karbala.